So ni sunana Oga Jamilu Chairman, ni ne chairman na union na tashar Unguwa Uku.
Ya aka yi aka samu kai a wannan shugabanci?
Aiki ja. Ai gayan muke dai a takaici, amma gaskiya da aka samu kai wannan shugabancin kawai al'amari ne na Ubangiji. Shi wanda yake so yake a lokacin da ya ga dama, shi ne yake yi komai na komai ya zama daidai. To shi ne kawai zan baki a takaici, amma idan na ce zan miki bayani sai dai miki ɗan kaɗan dai, ɗan karki ce ba mu tofa miki ba. Ni ɗan Kwankwasiyya ne, ni yaro ne, jika ne ga wajen Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ɗa ga wurin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan Kano a yau, kuma hadimi na shugaban majalisar tarayya Umar Muktar Yarima, da kuma ɗan majalisar mu na jiha ADS Ɗahiri Kabiru Sule. So na yi gwagwarmaya fiye da nake tunani. Mun yi tun mai gidanmu Kwankwaso, uba ga kowa a siyasa tarayyar Najeriya ba baki ɗaya. Mun biyo shi tun yana gwamna na biyu har ya zo ya hand over da wancan da Bankwalo. Tunda haka oga, to shikenan, tunda biki ce ba da Bankwalo ban ce miki sha kurmiya ko kuma in ce tunkuza ko haka oga ya ce ai. To saboda haka mu ma dole mu koyi da mai gidanmu. To har ya zo ba wannan tunkuza, muka yi ta shan wahala dai, gashi nan mu faɗi mu tashi, wani wurin mu tafi a tare mu, mu sha da ƙyar, wani wurin kuma mu je mu yi abin da za mu yi. Akwai ranar taɓa kwana a kan bishiya saboda yaƙin neman zaɓe na mai gidanmu, kakanmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dan ƙarewa ma barin wannan sana'ar ta union ne na tafi don nema kaina mafita, domin na san duk wanda ya bi jagora, in dai ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah, to ka jira alheri yana zuwa, domin shi tsarinsa ne. Shi yasa muka haƙuri muka bi shi, muke kashe kuɗinmu da lokacinmu da lafiyarmu a kansa. Kuma alhamdulillahi, ba abin da cewa Allah sai godiya. Haka zo wannan al'amari na union, shugabanni da kansu suka ce ni ne kaɗai na cancanta. Mu takwas muka fito, suka ce ni ne Kwankwasiya ta sani, ni ne mata wahala. Dan a wannan tsarin na kashe mota biyu, na sai da fili biyu a tsarin Kwankwasiya. Ban san ma ni ban tunanin ma cewa zan zama chairman na union. Ni dai tunanin ko wani abin zai bullo min daban. To sai na ga tunda an ce dambu in yayi yawa baya jin mai, daidai gurin kogi ce, sai kai barin tsaya a ɓangaren aiki na. Shine ina fito wannan takara, kuma na fito cikin yadda Allah. Nake gaya Allah, idan dai akwai wanda ya fi ni wahala a wannan tsarin na Kwankwasiya a tashar Unguwa Uku, to Allah kar ya bani ya bashi. In kuma ni na fi kowa wahala, to ina roƙon Allah ya bani, kuma in ya bani, ya bani ikon zan yi kowa adalci. Kuma alhamdulillahi, yanzu ni ne zaɓaɓɓen ciyaman ko kuma halattaccen ciyaman na cikin tashar Unguwa Uku na union. Kuma wannan tsari ba abin da ce muke dai san barka. Ni na baki maki kuturin ki nawa a wurin membobi da direbobi, su za su baki amsa cewa wannan shugabanci ya suke gani, daɗi suke ji ko akasin haka. To shine zan baki a taƙaice.
Ranka ya daɗe, ya ake gudanar da hada-hada a wannan tasha?
Eh, abubuwa ga sunan suna da fannoni daban-daban, musamman su kan wani ɓangare kike buƙata, na direbobi ko na membobi ko kuma su na jami'an tsaro, musamman wanda suke kan hanya, su security irin su Road Safety, su Karota, su Biyawo ko police. Wanne ne kike so daga ciki? A dunkule. To a dunkule ba abin da ce miki, dama na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Domin a gaskiya a wannan harka tamu ta union da muka zo mun same ta an lalata ta, ta yi kaca-kaca. Ba doka, ba discipline, ba taimakon na ƙasa, ba kuma kula da shu direbobi. Kawai ana ɗiban kuɗaɗen mutane ne, ana abin da aka ga dama da su. To a wannan tsarin da muka zo, dama na gaya miki mu jikoki ne na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, mun ga abin da yake yi. To shine muna tsara tsarin za mu taimaki kowa. Sai muka ce to su wannan matasan su zo su karɓi wannan karagar mulkin na shugabancin layuka, layin Maiduguri, layin Abuja, layin Yola, layin Jos, layi a daidai faɗin Najeriya da kika sani muna da layukan anan. Sai muka janyo matasa wanda muka yi wannan tsarin na Kwankwasiya da su. Sai wannan muka ba shi ciyaman, wannan muka ba shi sakatare, wannan muka ba shi ma'aji, wannan muka ba shi shugaban ma'aikata, wannan muka ba shi discipline officer. Su wannan tsofaffin kuma da muka soke su, ba mu bar su ba, domin suna da 'ya'ya da iyali da yara. Sai muka ce to su zo. Daga cikin su sai muka sassaƙa su a layuka. Inda wani yana da 'ya'ya 10, wani takwas, wani tara, muka ce to Duka cikin kuɗin aikin layin da ake biya ba zai riƙe su ba. Sai muka ce to kowane shugaba ya tafi layi kamar uku, kamar layin Maiduguri, layin Yola, layin Abuja. Sai muka ce to a rinƙa ba kuɗin aiki kowane su wanda muka soke kenan, a rinƙa raba kuɗin aiki su a wannan layukan guda uku. Kin ga in ka ɗauko na wancan layin, ka ɗauko na wancan layin, ka ɗauko na wancan layin, ka haɗa, ai zai ishe ka cefane. To shi muka yi wannan a wajen su. Su kuma membobi muka asasa. Muka zo dama ba su goge da sa uniform ba. Ni kuma dama tun da Allah ya halicce ni, ni da gani bacci ne kawai ke raba da uniform. Sai na ce to dole sai an sa uniform. Yanzu kika zo unguwa uku, musamman kika zo tsakanin Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, in kika zo za ki ga mu kamar bebelu. Saboda kowa za ki gan shi da koren wando da farin riga da jar hula. Wannan abun ya ba mu dama mun gyara wa matasa. Yawancin su wanda suke shaye-shaye ɗin nan mun janyo su. Aƙalla zuwa nan na ɗebi kamar mutum 50. Na cike musu fam. Na san suna nan na raba su a layuka. Wani ya tafi layin Lafiya, wani ya tafi layin Bauchi, wani ya tafi, suna yin aiki, suna ciyar da iyalansu kuma ana zaune lafiya. Kuma ba mu yadda da zage-zage ko cin mutunci ba na direba ko na fasinja. Mun zo dai mun yi dai mun seta abin yadda kowa zai zauna lafiya. Aka kan fasinja ma. Akan fasinja ma mun zo mun yi tsare-tsare wanda saboda muna samun ɓata gari, musamman masu ba da saƙonni. So mun zo mun yi tsare-tsare wanda muka sa sun ga akwai discipline officer a layi, to shi ne muke samun musu abokan aiki. Saboda duk kayan da aka kawo saƙo haka za mu ce to a ajiye shi a buɗe a ga meye a ciki. Su kuma fasinja ba mu san wani za ga babban mutum ne zuwa mota, hankali na shi wani abin da ya je kuma ba ma wasu yan Kwankwasiyya ma ba ma rena gaba. Sai da haka za mu yi abin da ya kamata, mun sa doka ba zagi, ba cin mutunci, ba wulaƙanta direba ko fasinja, kuma ba wulaƙanta shugabanci, domin a zauna lafiya da kowa ji daɗin neman abinci. Haka mun zo tsare-tsare, mun samu gidan a lalace, beraye sun yi yawa daga fiyoyi. To mun zo a tsarin yanzu mun kawo ci gaba. Kina ganin dai ayyuka ga yana, ke ma idon ki ya gani, hannunku kuma ya taɓa. To mun yi iya bakin ƙoƙari, muna ma kan yi. Kuma in Allah ya yarda, kuma yanda Abba yake so ya mai da Kano sabuwa, to kuma mun da union tashar Unguwa Uku sabuwa da yardar Allah. So da kuma ɓangaren su ainihin direbobi cikin tasha ɗin nan muna kula da su wajen ɓangaren kasan fasinja, rayukan mutane kake ɗauka da sauransu. To muna bi duk direban da muka ga cewa tayansa ko motarsa ba cika, ba ma yarda ya sa mana mota. Saɓanin kamar yadda na miki magana akan wancan wobul da ake kawowa. Sai da wani zai baka wobul ƙwaya ce a ciki, wani zai baka wobul wiwi ne. Yanzu kamar wasu yaran mu da kwanan nan suka samu, yanzu aƙalla sun kai kusan wata 4 ko sai irin na bindiga ɗin nan a ciki aka kawo musu saƙo ba su sani ba. Ƙarshen an jaza musu, suna nan suna cikin wahala. To kwanan nan ma su zo suka tambaye mu meye matsalan. Muka gaya musu wannan mutane mutanen kirki ne. Don mun san gidansu, mun san iyayensu, mun san komai nasu. To irin wannan abin muke gudu. Shi yasa in dai an zo da saƙon, ko babana ne misali, shi ya haife ni, da ya ɗora ni a wahala zan ce meye ka kira mun baba? Da ba a buɗe. Amma yanzu mun yi ƙoƙari duk inda layi ne na ƙungiya, har su ma sauran ƙungiyoyi kamar su NATO Employer sun ba mu haɗin kai. Abubuwan da ake yi, so suna taimaka mana, muna samun haɗin kai sosai sosai yadda za mu samu ci gaba a cikin ƙungiya kuma mu samu zaman lafiya. So alhamdulillah wannan wobul mun daƙile shi. Dan yau ko kwana 4 ba ba an kama ƙwaya, yan drug sun zo sun nema haɗin kai. Nan na gida ma suka taso ni. Na mata daga aiki amma na zo na yi musu aiki har aka kama ma'aikatan suka tafi da shi. Tsakaninmu da mu da su ba mu da matsala. Haka jami'an custom su ma tsakaninmu da mu, ina gaya miki muna da kyakkyawan mu'amala domin ni shugaban ban ce na fi kowa ilimi amma Allah ya ban daidai na gwargwado, na san yadda zan zauna da kowa. Sai idan ka zo ma kana faɗa ni nakan tausaye ka, sai ma ka fita kana dariya. To ba komai ba ne, gogewa ne da harkar mutane. Alhamdulillah mun dai kawo ƙungiyar ci gaba saɓanin yadda muka same ta a baya.
To a baya kamar wani irin matsaloli ka fuskanta? Na dai ji ka yi magana kun sa gida a lalace. To daga lokacin da ka kama ƙungiya, wani irin matsaloli ka samu bayan lalacewar gida da su Ganduje?
Eh, matsaloli da muka samu kamar da yadda Ganduje ya mulki a jihar Kano, kin ga ya sace kuɗin Kano. Eh, ya je aikace aikace na bogi. To kamar irinsa muka samu, dama 'ya'yansa ne ko in ce jikokinsa ne muka samu. Mun gane? To sai muka zo mun samu gidan union ɗin a lalace, mun samu mambobi ba tarbiyya. Haka ne kuma an ki ɗaukan ma'aikata a faɗaɗa abin yadda matasa su samu aikin yi a rage gwamnati wahala. Domin mun zo mun kawo da irin wannan ci gaban. Saboda mun sama mutanen aiki, mun kawo gyare-gyare da kan mambobi zuwa ƙananan ofis ofis ɗin nan layin Yola, layin Maiduguri. Yanzu in kika je da zaki bi, za ki ga kamar nan da kika zo haka yake. Mun ce a gyaggyara domin yana kawo ci gaba. Kuma Gidan yana samun kuɗin shiga kamar yadda ya kamata, shi yasa ma muke samun damar da muke aikace aikace. So duk da haka dai akwai wasu bargurbu da muka taho da su, su ma muna ƙoƙarin mu seta su, mu nuna musu hanya da ta kamata su bi. Da su aka tsohuwar gwamnati sun ɗauka wannan shi ciyaman ɗin lusari ne. A'a, to ni ba lusari ba ne. Na zo da fahimta ta da tunanina, kuma zan yi aiki daidai gwargwado yadda ya kamata. Allah kuma ya iya mu. Kuma kin san manzon Allah ya faɗa, duk abin da za ka yi adalci ga al'umma, ga jama'a, to dole ne mutane su gane. Wani son maƙiya su nuna ba a yi musu daidai ba, masoya kuma su nuna ya yi farin ciki. A kuma Allah yana tare da kai, ko da wani abu ake nufi, Allah shi zai kare ka, domin kai ka roƙe cewa ya taimake ka yi adalci, to kana yi kuma waye mai kare ka? Ai Allah ne ko? To alhamdulillah mun samu gidan a lalace, don wallahi tallahi yanzu kika je toilet ɗin gidan ba kyau, ofis ɗin da ake zama na ciyaman ɗin ma inda kin zo, ai shi wannan ya zo mun hira shi a baya, ya ga yadda wurin yake. Yanzu da kika zo ya ki gani an dai Allah to ko gwamna in ji abu kabir ne shigo na zai ce ai ba zai shigo yana toshe hanci ba ko? To alhamdulillah ya ƙarfin mu muka yi, kuma muna ganin cewa ai mun fi jiya tafi yau, yau tafi jiya kai, domin mene? Mun kawo zamanantar da abun. To ki ba mu, kin ga dai dudu yau kwanan mu 100 da ɗan wani abu. To ya muka karke mun yi shekara 4, ya za ki ga wurin kuma ta yadda gaba ɗaya. Yanzu a ci gaban tashar ma ina gaya miki, yanzu mun je mun samu wanda ya karɓi tashar haya, tunda haya gwamnati ke ba da su. Yanzu mun je mun same shi, yana nan ta yadda mu kin ganin damuna ta yi ba ke kin shigo kin gani. Mun je mun kawo korafi cewa akan ga abin da yake damun mu a tashar, abin da yake damun mu a tasha na ba mu da hanyoyi, in ruwa ya zo kwanciya yake, direbobi ba su da wurin fakin, fasinja kyamar su shigo taya take, musamman yan arewa sau wannan yan kwalisa su ma ba sa so su shigo tashar, saboda mai saboda su shigo su bata mashinan su. To yanzu mun je mun kai masa korafi, na jagoranci abin da ƙungiyar NATO da employer mun jagoranci, mun je gabansa, ya yi alƙawari zai mana. To amma dai an dan fara dai, ban san ni ba, yau na biyo wurin kuma na kama tsaya da abin. To kira ma da zan yi ga shugabanni na, wannan tasha ta ce mai albarka, kuma wallahi wallahi akwai arziki a tashar nan. Da Allah zai taimake mu ya shiga lamarin mu, gwamnati shiga lamarin tashar nan, wallahi kamun Injiniya Abba Kabir a wannan tashar a albashi da ake biya na salary na karamar hukumar tashar nan za ta iya biya in an gyara ta, duk wata za ta iya biya. To amma sabanin tana na alalace, mutane suna kyashi su zo su biya kuɗin su, su shigo ta ya alalace, ya za ka zo ka biya kuɗin ka? To muka dama da yake mun cike muke, ya za mu yi haka, za mu ta haƙuri. In muka ji abin da ya dame mu yi mu toshe hanci, tunda nan ne wurin abincin namu, tunda ba mu da wata sana'a da ta wuce tuƙi da shugabanci na ƙungiyar. Kin ga dole ne mu zo mu tsaya. Shi yasa ga yanzu mutum na ta ƙoƙari, yanzu ma na haɗa kwamiti wanda 'yan kasuwan cikin tashan manya-manya da musamman masu gidajen man da cikin tashan, na haɗa kwamiti don a samu yadda za a ci gaba, mu zauna da su, wani irin gudunmawa za su ba mu a kawo tashar gyara, tunda duka dai a tashar muke neman abinci. Wannan fa ban nemi gwamnati ba, kamun gwamnati shigo nake wannan abubuwan. To yaya gwamnatin ta taimake ni da shigo? In ga babu nan ce Allah sai dai godiya. To muna roƙo don Allah da shi jagoran mu Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zaɓen gwamnan Kano, da kuma shi mai gidanmu Dugwal, kwamishinan sufuri, da shi mai gidanmu Kabiru Lebo, su yi ƙoƙari su sa waye tashar unguwarku, ba ma tashar unguwarku ba, sauran tashoyin mu suna nan duk a lalace. Ki je jihohi, wasu jihohi ki je gani an ba ƙungiyar direbobi muhimmanci domin sun san me suke samu a jikinta. To da Allah na wannan gwamnati tamu muna ganin mai adalci ce, ga abubuwa na tana ta yi bula adadin mutane suna jin daɗi. To Allah zai taimake mu su duba al'umma cikin ta da akalla a ƙasar akwai sama da mutum miliyan 5 a cikin ta nan da suke neman abinci. To da Allah zai taimaka su taimake mu. Har na jin in jana Kabir ba ana dangayi dangayi zai yi, domin ana unguwa ku ƙuri'arsa za ta kauce ko ɗaya ba. Dama ba a baya mun yi ƙoƙari ba ta kauce ba, ballantana kuma yi mana ayyuka.
To yanzu kamar wace irin gudunmawa kuke ganin tashar nan tana bayarwa, musamman ga ita kanta gwamnati?
Alhamdulillah, a karan kaina ma ya gashi ta bada gudunmawa dan wannan abin da ne. Ai ni dan yaron gwamnati ne, gwamnati ce ta kawo ni nan. Kin ga abubuwan da nake yi gwamnati dan gwamnati nake yi. Na gaya miki akwai wanda muka tura su bara gurguni a cikin mu, ba sa son ci gaba. To amma da yake ni shugaban jajirtacce ne, na shigo zan gyara. Eh, ba ruwana da kaje ka ta abinka, ni kuma kana ana rigiman ina aiki. Yanzu ma a cikin rigiman muke, amma ni kin zo kin fitar kuma ina yin aiki. Kin gani jika ne na Kwankwaso. Zai da haka muna nan muna kawo gwamnati gaba, musamman ma'aikata da muka ɗiba sama da mutum 50. Ga fom ɗinsu a gabana, na ɗibe su aiki, da ba su da yadda za su yi. Amma dalilin gwamnati ta min hanya ta taimaki rayuwata da al'ummar musulmi, gashi mun zo muna yi kuma muna taimakon jama'a kamar yadda ya kamata.
Kamar wane irin aiki matasa suke a wannan tasha?
Eh, abin da suke yi, ina jin da kika taho kin ga mutanen mu a bakin titi.
Suna neman fasinja. To abin da yasa suka fita ɗin wannan titin ma, kamfanonuwa ne irin su Benue, su Benin, su Port Harcourt, ƙabilu suka zo suka cika mana, suka gwamnatin baya ta ba su wurare a matsayin sun ba su lasisin su yi lodi a waje. Ga yanan su suke hasada masa ma rigiman. To shi yasa ke ga yaran mu sun fita waje suna neman fasinja. To su irin wannan su ne ta yadda muke samu mu shigo su kawo fasinja, a tashi a taimake su, a tashi in aka raba kuɗin aiki a ba su. Kuma akwai ajiya da ake yi, wannan ajiyar nan ta zo in baka da lafiya a ciki za a ɗauka a taimake ko kai ko iyalinka. In kuma ba a samu wani problem da yawa a cikin har wannan shekarar ta ƙare ba, to za a ɗauko kuɗin a ga nawa ne da aka tara, sai a raba, kowa a bashi, wani je ya laye, wani ya ɗan kayan yaransa kayan, wani ya biya masa makaranta da wannan kuɗin ajiya ɗin. To mu da gwamnati ta taimaka mana, ko ba za ta gyara nan ba, ta yi mana rushe-rushe. Wayannan ƙabilun da suka zo suka tare mana a waje, irin su Onyado ko irin su Bigijo, irin su Smith, ga su nan, a koro su da kin ga yaki sunan ma baki ji ma ɗin nan Inyamurai ba ne sunan. To a koro su cikin taya. Amma yanzu baki saka je ki je garin su ki je ki gana wannan lodin ba, wurin sallah ma ba sai an ma ka'ida. To in da gwamnati za ta turo mana su a matsayin shugabancin gwamnatin jihar Kano, ta turo mana su cikin taya, in mutum bai yadda bai koma garin su, kin gane? To za a samu daidaito kuma za a samu neman abinci cikin sauƙi. Yadda muke ganin wannan gwamnati mai adalci, ina roƙon Injiniya Abba Kabir da babban muryata ya taimaka ya duba ya wani tasha. Idan ma bai ji ba, wani hadimin sai ji, dan Allah ya yi aikin Allah, ya ceto tashar Unguwa Uku daga halin da ke ciki a wannan karni, saboda tashar ta lalace, ta gurɓace, ba inda mota take samun fakin wallahi. Ya kuma a babban magana zan yi ga shi kwamishina, da yana ƙoƙari da abubuwan da ya dora muna yi akai, shi ma ya shiga lamarin, su shiga lamarin, su taimaki iyayensu da suke cikin wannan tashar Unguwa Uku, musamman mu yaran su, su za su taimake mana. Yasa ga yanzu wai zai ga masu lodin wajen, wai sai ga je suna ce ma baka isa ba kai da garinka. To tun da mu ma zaman lafiya ne da mu, yasa muka ƙyale, muka zura wa gwamnati idanu. Amma muna roƙon su dan Allah, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su taimake mu su taso da wannan mutanen na waje. Duk mu kuma za mu ba da haɗin kai, za mu ba su wurin da su zauna. A yi mana ɗan rushe-rushe, ɗan shagunan suka tattare wurin da ya faki, a rushe su, ko ba a yi komai ba ma su dawo tashar. In caɓi muke ci a cikin tashar, su ma su ci caɓin. To a zauna za a ga titin fayau, security kuma ya samu, domin mu za ma'aikatan mu za su samu damar security. Duk wani mai laifi in ya shigo, dama muna da gate gate namu a tashan, za mu rinka kafa mutanen mu domin a kawo tashar ci gaba, a kawo canje-canje da za a rinka neman sauƙi. Yanzu kamar ke kin zo kin haɗa kin hawo mota da mutumin da baki sani ba, to dama akwai detail, kuma kamun ka zo mun binciki jakar me a ciki, ba za ka za su samu sauƙi. Amma ka je kawo mota a titi, me ya san aka ɗauka? Amma da an yi magana cewa za ce union, sai da kin zai za ka ita shi babban ƙungiya kuma babban abu shi ya ɗauko kowane juji aka ɗauko sai a ɗora mata. To muna roƙo ga gwamnati, dan Allah dan Annabi, su taimake mu, su kawo mana tsare-tsare na ci gaba wanda za mu samu kwanciyar hankali don mutane su ji daɗin mu'amala da neman abinci cikin sauƙi. Tunda gwamnatin nan kowa ya sani tana adalci, kuma an san mai adalci, yasa ma muka haƙuri muka biyo ta sama da shekara 20 baya ko 15.
To menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine dai maganar da na faɗa yanzu, amma zan ƙara maimaita: dan Allah dan Annabi, shugabanninmu 'yan Kwankwasiya na halak malak, musamman shi jagoran jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da kuma sauran makarabansa masu hangen nesa, su taimaki wannan tashar su ceto ta daga halin da ke ciki, domin mu daƙile cin hanci da rashawa, mu daƙile aikata laifi, mu daƙile gwaɓurtattun mutane a harkar, kuma a kawo harkar sufurin ci gaba, musamman yadda ya zaɓo mana jajirtaccen shugaba Kabiru Lebo Hassan Lebo. Wannan shugaba ya ajiye ƙuri'a gobanta, shi sa muke jin daɗi, shi sa muke ɗaukar kuɗin mu kan mu samu kuɗi a ƙungiyar muke ai mata aikin alheri. So ina wa kowa fatan alheri, kuma ina roƙa Allah ya ƙara ma ogan mu lafiya, Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, shi kuma injiniya ga shi ma Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran shugabanni na ƙaramar hukuma ta Tarauni, kamar su in Muktar Yarima, Baba Umar Tarauni, Injiniya Suleiman Sani, da su ADS, da shi musamman shugaban juyin hali na ƙaramar hukumar Tarauni, Abdullahi Mai Kano, Mai Kanan Tarauni, Algon kuma na ciyamomi na jihar Kano. To ina kowa fatan alheri, kuma Allah ya sa a yi wannan shugabanci lafiya, kuma Allah ya shigo da arziki da yalwatuwar arziki da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Ku kuma da kuka zo ka ɗauki wannan shirta, Allah ya ƙara ɗaga kafa, Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara basira da za a rinƙa yin wannan abubuwa na ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina godiya.